Wasu ƙasashen sun yi nisa da mai da kafafen sada zumunta wurin kasuwanci, mun kuma mun yi nisa wurin yaɗa abubuwan da suke mai da mu baya, wurin yaɗa abubuwan da suke ɓata tarbiyya, wurin yaɗa abubuwan da ba su da amfani. Mu a nan muka ƙware. Wasu ƙasashe suna amfani ne suna tallata kasuwancinsu, suna samun kuɗi. Kaga wani ya kafa waya ya tafi live awa 2, 3, ba abin da yake yi sai batsa da ɓata tarbiyyan 'ya'ya mata. Kuma ana kallo, ba a ɗau mataki ba. Fi sabilillahi. In za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana.
A gyara. Amin.
Allah ya wadai da ɗaukakan da kake nema wanda za ta sa ka saɓa ma addinin da kake yi don wai ka ɗaukaka. Allah ya mai da ɗaukakan soɗaka. Ka ƙare a cikin ɗakin, wallahi gara a ƙare ana jinyar ka da ka dinga ɓata tarbiyyar 'ya'ya. Gara ka ƙare a ɗaki, ka dawo soɗaka ba ɗaukaka ba. Allah, duk wanda yake da wani nufi mara kyau a ran shi, wanda yake yaɗawa don duniya ta gani, ya ɓata tarbiyya, Allah ya mai da abin a kan shi, ya nakasa shi, ya kwanta a ɗaki, mu daina ganin shi kwata-kwata. Allah, duk wanda ba ta da nufi mai kyau akan shafukan sada zumuntan nan, tana yi ne don ta ɓata tarbiyya, Allah ya nakasa ta, ya mai da ita a ɗaki a zaune.